Ni ma na ce ni ma na yadda kuskure ne maganganun da na faɗa a lokacin da a muƙabilin kariyar da nake so in ba Malam Daura.
Na'am. Na'am.
Tunda yan uwa wanda suka zo suka ce, "Malam, wannan maganganun ba daidai ba ne saboda dalili kaza," kuma ba makiya ba ne, masoya ne. Na kalli maganganun da suka faɗa kuma na yadda kuskure ne, kuma na sauka na ce ni ma kuskure ne.
Na'am.
So kaga wannan kuskuren abin da ta yi, saƙon Allah ya sa ya ji wa Malam Daurawa.
Amin.
Saboda shi aka taba, shi yake da haƙƙin ya ce ya yafe, kuma ina kyautata zaton abin da ya fi haka ma Malam Daurawa yana iya yafewa.
Na'am.
So shawarar da nake bayarwa, sarki, shine Allah irin waɗannan idan sun ga wani malamin addini ya yi wani abu, in kai ba malamin addini ba ne, ai akwai asaha ta da'awa.
Very good. Na'am.
Akwai ɗaliban karatu da yawa da malaman addini da yawa. Yanzu ba yadda za a yi asaha ta social media, ni dai kamar in ina iya yin kuskure a kankin kaina, in dawo in ce na yi kuskure, kuma ka sani ba wani sabon abu ba ne, a shafin ka ya sha faru.
Na'am. Sosai. Haka ne. Na'am.
Ka lura?
Eh.
To ba kuma wanda zai yi kuskure ina ganin kuskure ne in kasa fito in ce kuskure ne.
Na'am.
Bai taɓa yiwa, sai dai in gabar magana ba ta zo ba. So ni kawai wannan shine kiraye kirayen Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya fi mana saboda da Allah kiran da muke zuwa ga wayanda yake ba ɗaliban karatu ba ne, ba malaman addini.
Amin. To jama'a, wannan shine maganansa da ya janye, ya nuna wannan maganan da ya kuskure ne. Ya janye da bakinsa. A'a. To ina da program ne, bari ba malam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Junaid. Ya digital imam.
Wa Salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Eh, digital imam.
Eh, sarki zaki, ya himma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Sheikh.
To da farko na ji program ɗin da kake a daidai wannan lokacin.
Na'am.
Na ce zan ɗan yi mudakala.
Na'am.
Duk da na san cewa ba lokaci ba ne da wato kila ba program ba ne wanda yake buƙatar mudakala.
Ah, wannan na zo sanar ne.
Amma zan yi mudakala takaitacce, kuma ina son a ɗan yi adalci, ‘yan uwa su fahimci jawabin da na zo da shi a wannan gaba.
Na'am. Na'am.
Na farko, kamar yadda na ga jawabin da kai akan Malam Musa ya janye jawabin da ya yi akan suna da wawaye da za su tura su bigi mutum, ko kuma idan ya kai ga a ɗauki rai ne suna da waɗanda za su. To gaskiya wannan magana, wato janye shi a lokaci guda kuma ya zamo ya kashe wutan magana, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Me yasa Sheikh?
Sarki zaki.
Na'am.
Abin da ya sa na ce maka ba zai yiwu ba shine, wato ya kira ka ya ce maka wai shi abin da ya fi bakanta masa rai shine wannan yarinya suna magana, tana magana ne kawai akan Daurawa, amma ta tsallake Malam Aminu Daurawa ta je kan mahaifiyar Malam Aminu Daurawa.
Na'am. Na'am.
Ya ce kuma Malam Aminu Daurawa ya haife ta ko ya yi jika da ita ma.
Na'am.
To kuma a sa'ilin da yake faɗan wannan maganan ya mance da cewa a shafinka na zo muke magana, na kira magana na fatan baki tsakanin Junaidu da Malam Musa, amma ya ce zai zagi uban Shekul Islam Shehu Ibrahim.
Wa iyaz billahi, wa iyaz billahi.
Ya kamata ka tuna masa da wannan. Ni na riga da na san cewa sarki zaki baya da takin site a lokacin da aka zo fejinsa, ba zai zaɓi ɗariƙa ko ya zaɓi izala ba, ko da shi ɗan ɗariƙa ne, amma kuma a yi adalci. Idan zagin mahaifiyar Malam Aminu Daurawa laifi ne da wannan yarinya ta yi ta kai a tsine mata, kar ka ji tsinuwa da batanci da zagi irin wanda aka yi ma wannan yarinya. Ko ridda ta yi, ko ridda ta yi, wallahi tallahi musulunci ba hukumar da ya tanadar mata ba kenan. In ta yi ridda za a nemi ta tuba na kwana 3, in ba ta tuba ba za a zantar da hukunci a kanta. Kuma fa in an zantar da hukuncin a kanta ba wai kafira ba ne ita, za a mata sallah abin ne ta a makabartan musulmi. Amma me ta yi haka? Nan ka zo ka yi ta program suna cewa mahaifan manzan Allah sai sun raro suna su ce yan wuta ne. Wannan zagi ne ko yabo ne? Da mahaifan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da mahaifan Daurawa, wanne suka fi martaba da daraja?
Eh, wannan na'am. A ba ai ba gamawa, ba gamawa malam.
Kaddara duk abin da na'am.
Nace wannan ba gamawa sam, kuma ai na ga shi ma yana cikin wanda suka yake wannan.
Ba ina maka magana akan yana cikin waɗanda ba su goyon bayan haka ba ne.
Na.
A'a, ina maganan shi wani irin alatsi ne muka ji yayi akan shi wancan malamin, wani irin alatsi ne muka ji yayi.
Akan
Lallaba shi yake yi. Tabiya da haka ni abin da nake so na faɗa maka, sarki zaki, mu ba muna neman wannan magana ta zama wani lankaye ba ne. A'a, da baka ba aikin malami ba ne. Malami shiryar da al'umman manzon Allah yake, ba bazama al'umman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yarinya komin laifin da ta yi, kowane irin laifi ta yi, to ina ganin malami ko da a ce mace za ta zo ta shake shi yana cikin wa'azi ta danna masa ashar, idan yar iska ne burin sai shiryar da ita ba burin sai bazamar da ita ba.
Na'am.
Allah kaɗai ya san adadin mata da suke raye a zuciyarsu dangane da abubuwan da su Malam Musa suka fito suka yi. Yanzu misali suna ta karatu suna cin mutuncin mata masu yin TikTok. Babu laifi a yi wa'azi, a yi karatu, a yi wa'azi wa masu yin TikTok. Amma 'ya'yanmu ne fa, Hausa Fulani ne, akwai Hausawa kuma masu ake abin. Yaya za a yi a zo ana tsine musu ana la'antansu? Ai mutum lallaba shi ake yi, shi fa ɓacacce kamar wani bazamamman dabba ne da ya bazama a daji, ana lallaba shi, ana shan kansa, ana laluma shi domin ya zo ya shiryu. Wala tastawi alhasanatu wal sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. To yanzu sarki zaki, kai da ka zo kake jawabi akan Malam Musa ya janye wannan magana, to me zaka ce dangane da gungun matasan da suka je jiya har gida da su hallaka ta?
Eh.
Me zaka ce akan wannan maganan? Waye ya jawo wannan? Ka ba ni ansa.
Eh. Shai insha Allah an magance wayannan duka.
Maganan waye ya jawo wannan? Bari ka ji sarki zaki, shi maganan malami zarar bunu ce.
Insha Allah. Eh.
Yanzu ko ba Malam Musa ba ne ya tura matasan almajiransa, bari ka ji sarki zaki, bari ka ji, bari ka ji.
Ko ba to magana da na faɗi kenan ba, tun da dai yayi wannan magana kuma ya dawo. Eh, muna jin ka. Na'am.
Ko ba Malam Musa ba ne ya tura su, yana da wasu mabiya a Kano ai. To su kawai jawabin da yayi da su kimtsa a zuciyarsu, wallahi sai sun ɗauki mataki. Shi malami kwantar da hankali yake, ba tarzoma ke tayarwa.
Gaskiya malluma ya kamata su sake usulubi.
Wannan jawabin san ba sai ya ce ku tashi ku je ba, za su bazama su nemi su je su hallaka ta.
Malluma duka gaba ɗaya.
Kuma yanzu haka halin da ake ciki kenan. Ɗazu ta yi magana ta ce ta ma gudu daga gidan da take sabila da ana neman ranta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wato ni abin da yasa na yi wannan kiran, sarki zaki, wannan magana ba ƙaramar magana ba ce, ba ƙaramar magana ba ce.
Na'am. Na'am shek.
Kasancewa idan baka sani ba, hatta mu da muke sa'in sa dangane da abin da ya shafi fahimta na addini, an saka mu cikin gwaba, sabida an ce da ire-irenta, ma'ana wanda za su saba wa malamansu, su saba ma ra'ayinsu, to suna shirye da su turo a kawo musu farmaki.
Eh.
Kuma ko da ba su turo ba, akwai waɗanda sun shirya sab domin haka. Muna gani ana rubuce-rubuce, ana turo mana da sako ta message, ana turo mana da sako ta WhatsApp, irin wannan sako na ba da barazana din.
A wannan ya kamata a tashi a saya wannan dai gaskiya, in dai ana threatening life mutum har a zo ana biyo ka gida kuma ana text maka messages, wannan gaskiya ne, ya kamata a protect wannan ababa duka.
To ka gani, sai kuma shi Malam Musa ya fito yayi wannan magana.
Wannan ya kamata a protect wannan ababa. Na'am.
Saboda haka wannan magana ba wai magana ce da za a ce an janye ta ba. Ni shawarin da nake baka, idan a ɓangaren gaskiya da ka tsaya, wannan magana kilif ce ta bidiyo tana nan, to duk hukuman kasan nan su ɗauka su ajiye. Kaf hukuman kasan nan SS su ɗauka su ajiye.
Na'am. Eh, kuma amma ni nawa point of view ne kaman kan da kuma ya fito da kansa ya nuna cewa kuskure ne, wai wushi yasa yi wannan magana.
Soja su ajiye. Yan sanda.
To kaga yau kaman kan da ka tuna lokacin da aka kawo na maulan mu nan, haka kuma na fito na zo na ce ai to magana da kuka maulan mu shaida rubuta, ai kuma 17 goma shi ma ya taba yi irin wannan maganganu, za ku auna ku ajiye, yasa wayan na baba duka.
To bari ka ji, mutum ya faɗi magana, ina zuwa dakata.
Ehe.
Ita magana kashi-kashi ne.
Na'am.
Akwai fatawa da daka bayar, fatawa ce ka ce kaza ne ka yi kuskure, sai ka dawo daga baya ka ce na janye wannan fatawa.
Na'am. Na'am.
Amma za ka ɗaga hannu ne ka kauɗa ma ɗan sanda mari, ko ka zo ka ce ma wane zan kashe ka, aje gaban alkali ka ce ka janye wannan maganan, haka zai yiwu?
Insha Allah yariyan ba abin da zai same ta. Insha Allah ba abin da zai same ta.
A'a, ba ina maka maganan wani abu zai same ta ba, sarki zaki. Ni fa ina son mu yi adalci ne ga dukkanin bangarori ba.
Na'am shehu. A wannan magana ka gaskiya ne, saboda kuma life ku na cikin threats.
Buri na shi ba buri na shi ne na tunzura hukuma a kansa ba, ba abin da nake nufi ba kenan.
Yeah. Na'am.
Zai yiwu na zo na kalli Sarki Zaki na ce, "Sarki Zaki, sai na kashe ka." A je gurin hukuma sai ka ce ka janye wannan maganan, ka yi kuskure, ka yi cikin fushi. Ka tashi ko ba a maka komai ba.
A sam sam sam.
Wannan zai yiwu?
A sam sam.
Haka hukunci ya ce?
Na'am. A ba zai yi ba.
Haka hukunci ya ce?
A'a, ba haka ya ce ba.
Saboda haka wannan magana mai hatsari ne. Da farkon farko ina kira ga shi Malam Asadi Sunna, magana ita zarar bunu ce.
Na'am.
Kuma mai da awan da ya kai shekarun ka yana da awa, kana maganar shekaran ka kaza, kana da awa, ana jin ka a guri kaza, har baka san lafazin da zaka faɗa ba sai ka faɗa lafazi na kisa. Wannan gaskiya kuskure ne ga mai da'awa, in dai har da'awan kake ta gaske. To ya kamata duk maganar zaka furta a bakinka ka kula da magana, ka auna magana, sabila da akwai maganar da ta dace da malami.
Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne sosai.
Yanzu misali, akwai maganar da malami zai iya yin ta zo ya ce na janye, kuma ta janye.
Haka ne.
Amma magana irin wannan na 'yan tasha, na 'yan iska, 'yan barasa, ka ce za ka yi kisa. Ka taɓa jin kalmar kisa a bakin malami tun da kake a duniya?
Okay, na 'yan tasha, okay, 'yan tasha ke yin wannan.
'Yan tasha, 'yan barasa su suke ce dan kashe ka, dan tsinke kanka, dan hallaka ka, su suke irin wannan yaren.
'Yan tasha suke yin wannan. Suke yin wannan. Haka ne.
Malami ba irin yarensa ba ne. Shi yasa idan malami yayi barazananta, barazana ce ta musamman, Sarki Zaki.
Malami bai haka. Insha Allahu.
Barazana ce ta musamman. Saboda haka Malam Musa, muna kiran ka da wato wannan kalma da kai kalma ce mai haɗari. Kuma muna sane da cewa SS da 'yan sanda da soja da jami'an tsaro sun kiyaye wannan magana. Kuma Allah ya kaddara, Allah ya kiyaye wannan yarinya, kar wani abu ya same ta, amma duk abin da ya same ta kana da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari, wallahi. Wallahi.
Masha Allah. Masha Allah.
Na biyu kuma ina kira ga Malam Aminu Daurawa ya fito duniya ya ce wannan yarinya tun da ta nuna kuskuren ta nema afuwa. Malam Aminu Daurawa ya ce ya yafi. In bai yafe ba kuma a ɗauki hukunci akan ta, kar a bari gauga su kashe ta. Na uku kuma hukuma su saka ido, hukuma su saka ido domin su kare yarinya.
Insha Allah. A wannan maganan ka, yariyar nan yanzu haka tana cikin hatsari gaskiya. Eh. Eh.
Sabila da rayuwanta yana cikin hatsari. Wannan shine jawabi na taƙaice.
Masha Allah. Mun gode sosai Malam Junaidu, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Mun gode Digital Imam, Digital Imam kenan. Jama'a, a gaskiya abin da ya fito da ni maganan janyewan Malam Musa, kuma na saka muku bidiyon kun gani. Assalamu alaikum warahmatullahi. Don Malam Ali, ba za mu jima ba saboda ina da program da Malam Musa, Malam Sheikh Malam Nasir Shekaru.